To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine 'yan sanda sun kai sumame domin su ƙwamushe Bilal Bila kan rikicin da ya ɓarke a tsakaninsu a shekaran jiya da Maryam Abacha American University. To sai dai kuma a safiyar yau ne Bilal Bila ya sake wani faifan bidiyo inda ya bayyana yadda rikicin ya faru dalla-dalla, kan cewa 'yan sanda sun je neman sa, amma kuma ya ƙi bari su tafi da shi. Abokanansa ma sun goya masa baya kan 'yan sanda ba za su ɗauke shi ba saboda ba su ba da arrest warrant, wato shaidan kamuwa da za a yi masa ba. Wanda daga bisani kuma Bilal Bila ya ƙara bayyana wasu bayanai inda yake cewa akwai wani wanda yake ƙoƙarin ci masa dunduniya. To wannan mutumi dai ba wani bane face Tobles, wanda wani makusancin Bilal Bila ne, inda aka ga chatting ɗinsu da suka yi lokacin da Bilal Bila yake rikicin nemo result ɗinsa, wanda hakan ne ya ƙara ba wa Tobles dama inda ya fito yi wa Bilal Bila handsfree, inda ya bayyana abubuwan da suka yi. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin da aka wallafa daga kan kama Bilal Bila har izuwa inda Bilal Bila ya bada labarin. Sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna min following.
Ka magana gaskiya ce. A buɗe shago, a buɗe shago, a buɗe shago, a buɗe shago.
Sai da yamma ina shop ina zaune, sai ga 'yan sanda sun zo, wai an zo ne a tafi da ni. Sai na ce an zo a tafi da ni, like how? Abin ya ɗan ban dariya. Wai na yi, na zagi ma, na yi insulting makaranta, na ɓata musu suna. Sai na ce misali, to in ma na yi wannan, ai ba haka za ku zo ku ce kun zo ku tafi da ni ba. Takarda ya kamata ku kawo. Idan kuka kawo takarda, ni gayyata ce, sai in ji. Suka zo suka tashi da hankali, wallahi dole sai an tafi da ni, ko me zai faru, ko me zai faru, sai an tafi da ni, sai an tafi da ni, sai an tafi da ni. Sai na ce wallahi ba zan je ba. Babu kai na suka taso haka, abin da ya zama kamar ma kusan rigima rigima. To bayan mun yi wannan da su, sai suka fita, suka koma bakin gate, suka ƙara rufewa, suka ce bayan da zan fita, zan fita a mota. Suka rufe, suka ce ba za a fita ba. Sai na koma cikin plaza na ɓuya inda ba wanda ya isa ma ya san inda nake sai Allah. Sai suka ƙara zuwa again da mota, 'yan sanda guda ɗaya, suka zo suka ce ai za su kama ma waɗanda suka hana fita da ni. Duk ina kallon su, ina musu bidiyo matan ɗin. To da muka yi haka, sai Tubeless ya je post wannan bidiyo, ya ce kaza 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 kaza, wai ai ban da takardu. Kuma a bidiyon shi na ga da Allah ku ƙara jin bidiyon nan so ɗaya, ku ƙara jin me ya ce. Ba ni da takardu, ba ni da takardu, saboda haka na faɗa mai da baki na ban da takardu. Kuma ga sound ɗin da ya sa muku, ku tsaya ku ji wannan voice ɗin dan Allah.
Zan sa muku voice ɗinsa da kanku ku ji. Shi yake faɗa da kansa, bai da shi, bai da takardu kwata kwata, ba shi da takardun makaranta. Wanda ma kuka yana yaɗawa fake ne, ba shi da takardun makaranta. Bayan an kwana 2 sai ya riƙa mun magana, "Oga Tubeless, ban ji ka ba. Oga Tubeless, ban ji ka ba."
Oga Tubeless, an tashi lafiya? Wallahi kaga wanda zai wani takardun nan nawa ne, Oga Tubeless. Yanzu kaga yau ma na je da safen nan, wallahi ya ce mun sai ran Monday. To ya je can office ɗin ne kwanne, ka gane? To shine da har yanzu yake ta shan wahala, amma ya ce mun ran Monday Allah ya zo sai ya amshi takarduna da amin result na ne ko.